Bismillahi Rahmanir Rahim. Baƙar Inuwa, kashi na 41. Cikin sauƙi ajiya zuciya ya bi bayan ta ɗakinsa da ta nufa. Kusan a tare suka shigo, ta ajiye kayan inda ya dace, sannan ta nufi firij don bashi ruwa, yayin da shi kuma ya hau zame kayan jikinsa da suka dame shi sosai. Kanta a ƙasa ta tsiyaya masa ruwan ta miƙa masa lokacin da yake zaune a bakin gado yana kunce takalmin ƙafarsa. Bai ɗago ba har sai da ya gama cirewa. Ƙafarsa da ke cikin baƙar safa ta bayyana. Ruwan ya amsa, nan ma ya ɗan harare ta. Ita dai sai ta yi guntun murmushi da ƙoƙarin danne zafin da take ji a ranta. Ka yi haƙuri don Allah, ta faɗa cikin sanyin murya lokacin da yake miƙo mata kofin ruwan da ya shanye. Miƙewa ya kamar ba zai tanka ba, sai da ya nufa hanyar toilet ya bata amsa a kausashe. Da kika mun me? Ita dai babu bakin cewa komai, da zai tausaya mata ma da ya barta da abin da take ji a ranta. Miƙewa ta yi ta fice kafin ma ya fito. Ta koma falo ta ƙarasa haɗa shayinta, ta yi zaman sha a dining, dan ta san dole zai fito nan don cin abinci ko ya buƙaci ta kai masa can. Shayin take sha, amma tunaninta san baya tare da duniyar mutane. Ta yi matuƙar yin zurfi a tunanin nata har Ramadan ya fito ya ƙaraso dining ɗin bata sani ba. Ya yi kyau cikin ƙananan kaya farare tas daga wandon har riga. Sai baƙin silifas da ya ƙara fito da hasken ƙafarsa. Ido kawai ya zuba mata ransa fal mamaki mai take tunani haka da zurfi. Dan shi a ganin sa yanda take da ƙarancin shekaru, kamar ba ta da wata damuwa da za ta iya damunta a rayuwa. Hannunta da ke zagaye da kofin ya riƙe a cikin nasa ya matse da kofin. Zafi ya ratsa ta, ta dawo hayyacinta firgigit, sai kuma ta ɓata fuska da shagwabewa kamar za ta yi kuka. Ya Ramadan da zafi fa. Bakinsa ya ɗan taɓe yana faɗin ai dan ki ji zafin ne nai. Me kike tunani haka? Nan nauyin numfashi ta ja a hankali, ji take kamar ta rushe masa da kuka, amma sai zuciya take tausarta akan ta daure har sai ta ji daga bakinsa tukunna. Cikin ƙoƙarin danne ainihin damuwa ta ta yi ƙasa da kanta idanunta na tara ƙwalla. Don Allah ka yi haƙuri ka yafe min. Wallahi ina jin tsoro ne kawai shi yasa, kuma akwai zafi wajen ji nake kamar zan iya mutuwa. Idanu ya ɗan tsira mata na wasu mintuna, sai kuma ya limshe ya sake buɗewa a kanta yana furzar da numfashi. Jin ya ƙi cewa komai ta ɗago ta ɗan dube shi, fuskar ta sharɓe-sharɓe da hawaye. Kau da kansa ya tare da rantsa idanu yana cijar leɓarsa. Sai kuma ya ɗan murza goshinsa kafin ya zaro tishu ɗin da ke kan dining ɗin ya miƙa mata. Ba ni abinci barci nake ji. Baka haƙura ba dan Allah? Fuska ya sake tamkewa. Ni fa bana son nacin magana, abinci na ce ki bani ko? Da kyar ta haɗiye kukanta ta miƙe ta masa yadda ya buƙata. Sai dai abincin ma kaɗan ya ce ta zuba mishi, shi ma ta bashi shayi. Duk yadda ya buƙata haka ta yi masa. Sannan ta koma wajen zamanta ta ci gaba da shan shayin ta duk da ya huce da cokali. A haka Bilkisu da ya sa ta dawo gidan da zama baki ɗaya har sai lokacin bikinsu, ta fito ta same su. Sannan da zuwa ta yi masa. Sannan ta zauna ita ma, don dama bata ci abincin ba, yau karatun Ƙur'ani ta yi. Su Munira fa? Ya tambayi Bilkisun ba tare da ya daina cin abincinsa ba. Yaya ai muna isowa kayansu kawai suka kwashe, direba ya juya da su kamar yadda fa ya ba da umarni. Kansa kawai ya jinjina. Rauda da ke ma Bilkisu kallon rashin fahimta don bata san da barinsa aina gidan ba, ta nuna mata Ramadan da ido, tana ɗaga mata gira. Kanta kawai ta maida ƙasa don ta gane Bilkisu na nufin ta tambaye shi. Haka suka kammala cin abincin kamar wasu kurame. Ramadan ya koma falo ya zauna yana kallon labarai. Rauda kuma ta shiga tambayar Bilkisu me yasa su Munira za su koma gida. Dan hararar wasa Bilkisun ta yi mata. Anti Rauda ba ma son jajibe jajibe. Ke dai kawai ki gode wa Allah an raba su da gidan nan, su je can su karata da bakin halin su. Rauda za ta sake magana ta dakatar da ita tana miƙa mata waya. Kin gani share waɗancan shashashin, ba ni shawara. Sirikinki ne ya turo su wai dole sai na zaɓi kalar da nake so. Cikin murmushi Rauda ta fara bin set ɗin akwatunan da kallo. Sun haɗu iya haɗuwa, da gani kuma daga ƙasashen ƙetare aka turo su. Ni wannan ai sai na yi ruwan ido. Dufa sun haɗu Anta Bilkisu. Yar dariya ita ma Bilkisun tai. Allah ne ma tun ɗazu na kasa ajiye hankali na waje ɗaya, na kasa zaɓa. Shi yasa na ce jira sai kin da sai ki zaɓa min na bashi amsa. Har cikin rai Rauda na jin daɗin yadda Bilkisu ta ɗauke ta. Sai ta tuno da Kunbili, sabuwar ƙawar da ta yau a makaranta. A masallaci suka haɗu wajen alaula, ta yadda walet ɗinta ba tare da ta sani ba. Shi ne Raudan ta ɗauka ta bi ta masallaci da shi. Sai da suka ida da sallah sannan ta bata. Cikin jin daɗi ta rungume ta, sai kuma ta sake ta tana bata hannu. Yi haƙuri, daɗi ne wallahi ya rufe ni. Dan duk wani abu na mai muhimmanci yana cikin walet ɗin nan. Suna na Bilkisu, amma an fi sani na da Kunbili. Kefa? Daga cikin niƙab Rauda ta yi murmushi, dan ta fahimci Kunbili za ta yi ɗan karen surutu. Ita ma hannun ta miƙa mata ta ce, "Nice name, ni suna na Aminatu Dauda." Sunanki mai daɗi, za mu iya zama ƙawaye? Dan ni baƙuwa ce, yau kwana na 5 kenan da shigowa school ɗin nan, har yanzu kuma na kasa saba da kowa.
Na ma murmushi kawai Rauda ta yi, don haka kawai Kunbili ta burge ta. Ita ma dai yarinya ce kamar ta, don ba za su wuce sa'annin juna ba, ga ta kyakkyawa. Ta so Rauda ta buɗe fuskarta amma ta ƙi, a cewar ta wata rana za ta gani ne. Sun faɗa ma juna department ɗinsu sannan suka yi sallama. Wai duk zaɓen akwatin ne haka ya sa ki tafiya tunani, Mrs. Ramadan? Firgigit Rauda ta dawo hankalinta, sai kuma ta yi murmushi ta sauke ajiyar zuciya. Bilkisu ta ce, Ko dai mu bari sai da safe ne, don na ga hankalinki na kan mijinki. Ni ma gara na barki ki wuce kafin ya fara hararata. Kai Anti Bili, Rauda ta faɗa cike da kunya. To ai gaskiya na faɗa, gashi sai murmushi kike kina tunani? Kwanta da hankalinki, gashi canza wani ko ina bai je ba. Ita dai murmushi kawai Rauda ta yi, ta ci gaba da duban akwatuna. Wasu silba kala ta zaɓa. Bilkisu ta ce, "Wow, kin san kala antina. Wallahi ni kaina hankalina yana kansu tun ɗazu. Sai ki ƙara biyu, wai set uku yake so. Dan da biyar ma ya ce zai yi. Ni ce na ce sun yi yawa, gara a yi abin hankali, in ya so sauran kuɗin a ba mu buƙata." Cikin zuciyar Rauda ke jinjina masu kuɗi suna abin da suke so. A fili kam sai ta murmusa. Hakan da kika yi yayi anti, da ana samun irin ku da almubazzaranci da dukiya ya ragu. Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sa da mu za a yi. To amin antina, insha Allahu lokacin kina fama da bebin mu ma. Kai anti, rufa min asiri. Rauda ta faɗa tana miƙewa. Ita ma Bilkisu miƙewa tai tana dariya. Sai ka nufi falo inda Ramadan ke zaune har yanzu yana kallon labarai. A falon duk suka zauna. Bilkisu ta yi wa yayanta sallama ta wuce ɗaki don ta ba su waje su samu su shakata. Ganin haka Rauda ta dube shi ita ma tana hamma. Yaya, baka buƙatar komai na je na kwanta? Shiru, bai ce mata komai ba. Har ta fi da ran samun amsa sai ta je ya ce, "Zo nan." Ta miƙe a tsorace ta je gare shi. Tana ƙoƙarin zama a kujerar gefensa ya riƙo ta ya zauna da ita akan cinyarsa. Kusan a tare suka sauke ajiyar zuciya. Ya matso da ita ta raɓi jikinsa sosai, har tana jin saukan numfashinsa a dokin wuyanta. Ya kama hannunta ɗaya cikin nashi yana murza yatsun a hankali. Aminatu, ba kya tsoron wata ta ƙwace miki ni? Idan kina min irin wannan riƙon na rashin kula ta zan koma ba naki ba. A take idanunta suka cika da ƙwalla. Dan gani take yana mata ishara ne da aurensa kawai. Cikin rawar murya ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Ko zan ji zafin zan iya jurewa." Numfashi ya sauke a hankali yana sassauta murya. Ni ba ina miki magana akan haka ba ne. Ɗazu fa a gida ficewar ki kika yi sabgar da ba a aike ki ba, kika bar ni kaɗai na shirin ofis. Maimakon ki zo mi sallama ma sai kika ki. Da zan wuce fa ko addu'a biki mun ba. Na dawo gida kuma na same ki babu wata tarba. Kika sake bari na ni ɗaya a ɗaki kamar ba mijinki ne ya dawo ba. Haka aka koya muku kula da miji a Islamiyar? Kai ta jinjina masa alamar a'a, sai ya jiyo suna fuskantar juna. Ya tsira mata idanu masu kaifi da ƙarfi. Har yanzu yatsun hannunta na cikin nasa yana ta murzawa. Amma ke me yasa kike son yi wa mijinki haka? Ko kina so wata ta zo ta ƙwace ni? Babu zato sai kawai ya ga ta rushe masa da kuka tana faɗa a jikinsa. Murmushi ya saki mai faɗi, ya sa hannunsa ya zagayo ƙugunta, ɗayan kuma yana shafa bayanta alamar rarrashi. Sai dai bai yi magana ba tsawon mintuna, har ta gaji ta yi shiru don kanta. Ɗagowa ta tana goge hawayenta, shi ko sai faman binta da ido yake. Ustaza, kishi fa kenan. Anya wannan zuciya bata kamu da son Ramadan bi Hamid Taura ba mai tsanani? Yayi magana yana ɗora yatsansa manuniya a saitin zuciyarta. Kunya ce ta kama ta, amma sai ta ɓata fuska ta ture hannunsa. Ni ba wani kishi. Ƙaramar dariya ya da rabon da ta gan shi ya yi tun jiya, har haƙwaransa na bayyana sosai. Ya shafa fuskarta yana faɗin, "To shi kenan na ji, ba a sa Ramadan balle a kishinsa. Sai dai ina ba da shawara a gyara kafin na ki ɗage ƙafar tafiya aljanna." Murmushi ta mai cike da kunya ta sake sinne kanta a jikinsa, daga haka suka shirya. Sai dai ko da suka nufi ɗakinsa kwanciyar saye babu abin da ya mata, suka yi baccin su lafiya. Dauriya iya dauriya Ramadan ya yi akan kin sake kusantar Rauda. Sai dai salon yadda yake mata abubuwa ya ƙara shakuwa a tsakaninsu. Ga Bilkisu na sake ɗora ta a layi sosai ita da Mama Ladi. Gefe kullum Asabe cikin yi mata nasiha take akan abubuwa da yawa da a baya ta san ta tafka kuskure a kansa a rayuwar aurenta. Karatunta ma na tafiya lafiya cikin aminci. Ran da Ramadan bai gaji ba idan ya dawo sukan yi karatu, ya ƙara faɗaɗa mata bayanai akan abin da bata gane ba. Haka ma Bilkisu na iyaka bakin ƙoƙarinta. A can makaranta kuwa sun ɗinke da Kumbili da bata san wace ce Raudan ba. Har yanzu ma bata yarda ta nuna mata fuskarta ba. Duk da ta san koda ta nuna mata ɗin da wahala ta gane ta. Tunda dai babu wanda zai ce ga ainihin fuskarta a duk hotunan da ke yawo a midiya ita da shugaban ƙasa. Saboda face mask ɗin da take sakawa a koda yaushe idan suna tare. Su Basma ma sun karɓi Kumbili don tana da shiga rai saboda barkwancinta da yawan fara'a.
Ranar Juma'a da take cike kwanaki 5 cif ba tare da Ramadan ya sake neman komai daga gare ta ba, ta dawo daga makaranta a gajiye da yamma lis. A falo ta samu Bilkisu da Ramadan da ya dawo da wuri yau. Dan shi ma alhamdulillah, komai yana tafiya masa daidai. Babu abin da gwamnatinsa ke yi yanzu sai shimfiɗa manyan ayyuka da 'yan ƙasa ke ta son barka. Irin su Alhaji Haladu Gwandu kuwa da tsohon shugaban ƙasa da godfathers ɗinsu suna gefe sun shaƙa sun yi fam da takaici. Balle kuma mataimakin shugaban ƙasa da yanzu ya zama kamar hoto a wasu al'amuran na gwamnati. Dan shege mugun halinsa da Ramadan ya fara fahimta ya sa ya janye jiki da shi, abubuwa da yawa sai dai ya gani a takarda. Ga kuma binciken da suke kan yi akan abin da suka fahimta game da alaƙar matarsa da Rauda. Bilkisu ce kawai ta yi mata sannu. Gogon ko ido kawai ya tsira mata yana kallon ta ƙasa-ƙasa, duk da fuskar ta sakaye take da niƙab. Baki ta ɗan turo ta kau da kanta ga gare shi tana faɗin, "Ina yi ne?" Shiru bai amsa mata ba, sai ma sake karkata kai da yi. Bilkisu da ke musu dariya ƙasa-ƙasa ta miƙe cikin sanda ta bar wajen. Ganin haka Rauda ta yaye niƙab ɗin nata tana kumbura fuska. Ita ma ta bar wajen ta nufi ɗakinta. Idanu ya ɗan limshe tare da sakin tattausan murmushi yana shafar kwantaccen gashin fuskarsa wanda ya magyara ɗazu da safe don samun yin sallar Juma'a cikin annuri da haiba. Yana nan zaune a wajen har da ta sake fitowa bayan kusan minti 30. Sanye take da siket da riga na atamfa, sun mata kyau sosai sun kuma kama jikinta ɗam saboda ya ƙibar da ta ƙara. Don sosai Rauda ke buɗewa ta ko'ina tana ƙara girma. Ga wani haske da ta yi, fatata ta ƙara kwanciya lib da ɗan duhun da ba za ka kira ta da faraƙal ba. Tsabar jan magana ta gaban Ramadan ta zo za ta wuce, kanta ko ɗan kwali babu. Sai gashinta da ke tsefe da ta ɗaure da ribam yana ta reto. Iye kamar bai ganta ba, sai da ta zo za ta gifta ta gabansa ya taɗo ta da ƙafarsa, sai ga ta a jikinsa. Ya ƙara ta saki mai cike da zallar shagwaɓa, ya yi saurin bige mata baki da yatsunsa biyu. "Wayyo Anne, zai fasa min baki." Ta faɗa hawa yana ciko mata ido. Za ta tashi ya maida ta, kamar gaske wani tsuke fuska. Cikin ɗage gira da hararta ya sake kai mata wani ɗallan a baki, ta kare. "Na kula kin fara raina na a gidan nan. Har ni zaki wa kwalele da halali na?" Idanu ta waro sosai sai kuma ta rufe fuska. "Allah dai yana gani ni babu ruwana. Kawai fa wucewa zan yi, ni ko ganin kama ban yi ba." "Oh, da gaske?" Ya faɗa yana miƙewa ɗauke da ita. Roƙon shi ta fara yi tana wantsila ƙafafu akan ita fa ba da shi take ba, Allah yunwa take ji. Dan Allah ya haƙuri ba za ta sake ba. Sai dai ko kula ta bai ba, ya mai da ƙofar ɗakin sa ya datse da mukulli, duk da ya san babu mai zuwa sashen. Cakulkule ya fara mata daga kuka ta koma dariya da bashi haƙuri. Bai ƙyale ta ba sai da suka dire a cikin gadonsa. Salon da ya fara bi da ita ne ya sa ta shagala da farko, sai da labari ya nisa nan fa ido ya raina fata. Ta shiga magiya da roƙo akan abin da shi kansa an zo gaba da ba zai iya ɗaga ƙafa ba. Aiko ta ji a jikinta, don har da na sanin shiga huruminsa ta yi, kuka kan ba a magana. Sun fito wanka yake dubanta da murmushi yadda ta lafi akan gado tana sakin murmushi da kyar kamar wadda ke cikin ciwo. "Anya yarinyar nan a miki wankan jego kina jaririya? Shikenan da an taɓa ki sai ki sharɓe wa mutane? A haka za a haifi 'yan huɗu?" Shiru ta masa kamar ta kuka, haka kawai ya ji dariya ta taso masa. Bai iya dannewa ba ya kyalkyale kuwa, haushi ya kama Rauda. A ganin ta tsantsan mugunta ne ya gama wajiga ta, ya dawo kuma yana mata dariya. Sai kawai ta sakar masa kukan ƙarya. "Oke, kuka ma kike? To bari kawai na sa kiki mai dalili da ke na banza gara ke na lada." Kafin ya rufe baki har ta kai ƙofa. Baki ya buɗe zai yi magana gabansa ya wani irin masifaffiyar faɗuwa tare da kansa da ya sara masa da ƙarfi. Da sauri ya dafe kan nasa yana ambatan sunan Allah. Rauda da ta ɗauka wayo yake son yi mata, ta yi tsaye kawai tana kallonsa da murmushi. "Ya Ramadan, na riga na san wayanka ai, shine hadda pretending." Jin shiru bai amsa mata ba ga kuma kujera da ya dafe har lokacin, ɗaya hannunsa kuma dafa da kansa kamar mai jin hajijiya, ya sa ta daina dariya ta tsira masa idanu. Da sauri ta ƙaraso gare shi ganin kamar zai faɗi ta taro shi. Sai dai yanayin jikin ba ɗaya ba, ya fi ƙarfinta, musamman da jikin nasa ya saki sai suka zube ƙasa ya faɗa kanta. ‘Yar ƙara ta saki tana ambaton sunan Allah saboda wani irin raɗaɗi da ya ratsa mata hannunta da suka faɗa kai. Ta yi ƙoƙarin dannewa amma ta kasa don azaba. Da haka ta saki kuka tana ƙoƙarin ture shi, sai dai ina. A take jikinta ya fara rawa. Ta tura shi iyaka ƙarfinta ya ƙasa da ƙyar. Sai dai kafin ya dire a bazata ta je ya ɗauke mata fuska da mari. "Ke? Baki da hankali ne zaki ture ni?" Ya faɗa a matuƙar kausashe da muryar da kusan da ba sa shiri bata taɓa ji daga gare shi ba. Lallai ta maru, dan yayi bala'in shigarta. Za ta iya rantsuwa kuma shine na farko a duniya da ya taɓa maranta. Tsabar azaba har kifewa ta akan tebur, sai ga goshinta ya fashe. Idanu ya waro a ɗan tsorace kanta yana ambaton "Ya salam, Amina." Sai dai yana kai hannunsa jikinta ya sake ture ta da ƙarfi.
Ya sake dafe kansa da ke juya masa. Duye da ya so yin addu'a, bakinsa ma sai ya masa nauyi ya kasa furtawa. Duk da azabar da ke ratsa Rauda a goshi da hannunta, haka ta sake nufasa tana kiran sunansa a tsorace. Sai dai tana matsowa gare sa ya sake hankaɗe ta a matuƙar tsawace ce, "Fitar min a nan!" Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Ramadan, na ce ki fice min a nan ko? Ya faɗa a wani irin yanayi na fita hayyaci da tsananin ɓacin rai. Sosai jikin Rauda ke rawa. Ta fita daga ɗakin da sauri, kuka na kubce mata. Ga jini har ya gama wanke mata fuska, duk da ta tare shi da hannunta mai lafiyar. Hannunta da ya bugu kuwa azaba yake mata har ya fara hawa ya kumbura. Bata samu kowa a falo ba. Sai dai ƙarar buɗe ɗakinta da bugo ƙofar da ta rufe ya fargar da Bilkisu da ke gaban madubi, tana kallon wani fim a laptop ɗinta. Da sauri ta fito, sai idonta ya ci karo da ɗigo-ɗigon jini. A razana ta bi jinin da kallo har zuwa ɗakin Rauda. Ai bata ma san sanda ta riƙa tsalle ta kai kanta jikin ƙofar ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An ta Rauda, jini kuma? Bilkisu da ta shigo ɗakin a birkice ta faɗa tana ƙarasowa gare ta. Kama ta dai suka nufi toilet. Ta haɗa mata ruwa mai ɗumi ta taimaka mata ta wanke fuskar da hannunta. Jinin dai bai tsaya ba, sai dai sun tare da tishu. A bakin gado ta zaunar da ita, ta ɗauko first aid box ta shiga ƙoƙarin tsaye da jinin. Da kyar aka rufe wajen da auduga da bandage. Ita dai Rauda babu abin da take sai sakin ajiyar zuciya. Anti Rauda, wai garin yaya? Ina yaya kuma? Bata ce mata komai ba, sai hawaye take ta sharewa kawai. Hankalin Bilkisu ya ƙara tashi, sai dai ta barta bata sake magana ba. Tana niyyar miƙewa ta mai da first aid ɗin ma'ajiyarsa ta lura da kumburin hannun Rauda. Gaba ɗaya sai ta sake ruɗewa, ta kamo hannun nata tana kallo. Ya Allahu, wani ai ciwo kika ji anti. Kin ga bara na kira yaya da Mama Ladi don ta iya gyaran ƙashi. Ita dai Rauda bata ce komai ba. Babu jimawa suka dawo da Mama Ladi, Bilkisu ta sake fita. Duk da ta fahimci akwai matsala, ƙofar Ramadan ɗin ta dinga ƙwanƙwasawa a ɗarare. Shiru babu ko motsi. Sai ta ɗan tura ƙofar ta leƙa. Gabanta ne masifar faɗuwa hango yayan nasu zaune akan tuntun ya dafe kansa. Babu shiri ta shigo ɗakin da sassarfa. Muryar ta har rawa take ta durƙusa a gabansa. Yayanmu, don Allah me ke faruwa? Anti Rauda ta ji ciwo sosai wallahi har a hannunta. Me aka yi mata? Da kire ya samu damar fusgo kalmar inna lillahi a cikin zuciyarsa. Ya ɗago jajayen idanunsa ya zuba akan Bilkisu da ta yi matuƙar razana. Dan rabon da su gan a irin wannan yanayin ta rasuwar sa Hasina. Baya ta ɗan ja jikinta na rawa. Shi ma sai ya cije leɓensa ya ɗago hannunsa ya kalla. Sai kuma ya dafe kansa da ke matuƙar juya masa. Kusan minti ɗaya ya sake ɗagowa ya dubi Bilkisu da gaba ɗaya ta gama tsorata. Cikin yanayin damuwa ce, "Ina Aminatin?" "Tana ɗakin ta yaya, na bar Mama Ladi za ta yi mata gyara a hannun, don har ya kumbura. Ga goshinta ma ya fashe, da kyar na iya tsaye da jini." Ai ba ma ta ƙarasa ba ya miƙe hankali a tashe, sai dai hakan bai hana bayyana nutsuwarsa ba. Fita ya yi, Bilkisu ta bi bayan shi, kai tsaye ɗakin Raudan ya nufa, sai dai yana ɗora hannunsa akan handle ɗin ƙofar ya dafe kansa da ya masa masifar sarawa. Da sauri ya shiga girgiza kansa yana ja da baya. Barin wajen ya sake koma hanyar ɗakinsa. Bilkisu ta bi shi da sauri tana kiran shi. Wata razananniyar tsawa da ta sa ta jan birki ya daka mata, ya shigewarsa ya bugo ƙofar da ƙarfi har Bilkisun na zabura. Bismillahi Rahmanir Rahim. Baƙar Inuwa, kashi na 41. Taɓɗeja, lallai tsafi gaskiyar me shi. To a nan sai dai mu ce Ramadan, Rauda, Allah ya ba ku mafita. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.